Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. ‘Yar ƙanwata kashi na 8, Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri likitan ya ɗauko abin gwaji suka taho tare, amma Khalil ɗin ya riga shi isa sanadin gudun da yake yi a ruɗe. Sun shige ɗakin a inda Hajiya ma da Minal suke take musu baya. Sosai Mimi ke ta aman jini, kowa ya tsorata da lamarin, musamman ma Khalil. Da duk ya riga ya fita a hayyacinsa sai kuka yake ta yi. Likita na ta ƙoƙari amma ina. Mala'ikan ɗaukar rai ya riga shi. Tabbas idan kwana ya ƙare ba a jiran kowa da komai, don haka cikin lokaci ƙanƙani aka ga jikin Mimi ya saki, ta daina numfashi. Likitan ne ya sanar musu mai afkuwa ta afku, duk da idanuwansa ya gane musu komai. Don Allah Mimi na, ki tashi, kar ki tafi ki bar ni. Kar ki tafi ki bar bebinki, tana buƙatar ki gare ta, tana son ta ji ɗuminki kamar yadda kowanne ɗa ke son ɗumin mahaifiyarsa. Khalil ke ta faɗar maganganun cikin fitar hayyaci don mutuwar ta dake shi sosai. Baba mai gadi ne ya riƙe shi don shi ma tuni hawaye sun cika masa fuska. Dadi ne ya sa bedsheet ya lulluɓe Mimi. Allahu akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu man alaiha fan, Allah ka sa mu cika da imani. Wayyo Allah sarki, Mimi ta rasu, amma dai ta yi shahada. Allah Ubangiji ya ji kanmu dan tamu tazo. Hatta Daɗi hawaye yake yi, ji yake kamar wanda ya rasa jininsa, don ko ba komai akwai sabo. Hajiya ma da Minal kukan suke saboda sun ga ikon Allah. Ba su taɓa kawo abin zai zame haka ba, duk da haka suke so, amma sai suka ji ina. An fito da gawar aka sanya ta a mota a inda Khalil yake ta kuka. Da ƙyar baba mai gadi ya saka shi a motar Daɗi don ba a so ya shiga motar da gawar ke ciki. Yana kuka haka ya haƙura ya shige motar riƙe da bebin Mimi a hannunsa, sai kallon ta yake yi yana jin tausayinta na rashin mahaifiya. A lokacin da ta fi buƙatar ta, a lokacin da bata ma san me ake yi ba. Rayuwa kenan. Don Allah a yi haƙuri da mutuwar Mimi, don a haka labarin yake. Idan ba ku manta sunan labarin ba, sunansa 'Yar Ƙanwata. Wannan cewar marubuciya kenan, Maman Afra. Gidan Daɗi aka nufa da gawar Mimi ɗin, ana aka shirya ta, aka sallaci gawarta, aka kai ta makwancinta. Shikenan rayuwar. Tunda Mimi ta mutu, Khalil ya zama wani iri, kullum cikin tunani yake. Dan ma da yana mata addu'a ita da iyayen nasu da ma musulmi baki ɗaya. Bebin da ta bari aka maida mata sunanta, amma Khalil ya mugun ƙullatar Minal dan da sakinta ma zai yi. Amma baba mai gadi ya hana shi. A cewarsa ko ba dan ita ba dan mahaifiyarta da kuma Daɗi zai ƙyale ta. Haka baba mai gadi yake son ya shiga ba yayi ta masa nasiha dan ya lura mutuwar ta shige shi. Duk da shi ma baba mai gadin haka ne a nasu ɓangaren, amma dai ya san ba kamar Khalil ɗin ba. Bayan an yi kwana 7 da rasuwar Mimi, Daɗi ya tara su akan maganar Mimi ƙarama. Zaman da har baba mai gadi aka yi saboda Daɗi na son sanin ainihin manufar Khalil ɗin. Dan ya Khalil bai son ya rabu da Mimi ƙarama. Shi yake mata komai, wanka ne kawai yake barin wata tsohuwa da ke aiki gidan Daɗi. Ita ma dan ya yarda da ita ya san ba zai ba ta cutar da yarinyar ba. Dan tun lokacin suna gidan ma tana nuna musu kulawa. Sannan kuma dan Khalil ɗin ya san ya koyi wankan, dan idan ya koma gidansa shi yake mata wankan. Dan duk duniya bai yarda da kowa ba akan ƴar ƙanwarsa, sai baba mai gadi kaɗai. Bayan an zauna, Daɗi ya gabatar da batun da yake so su tattauna akan yarinyar nan. Khalil ya bayyana wa Daɗi cewa shi yake so ya raini Little Mimi a yadda Khalil ɗin ya faɗi hujjojinsa. Dadi ya amince don ya san shi ma ba shi da kalmar da zai kare kansa. Idan ya ce a baiwa Hajiya yarinyar ta zo ta cutar da ita, to tabbas ba shi da abin cewa. Dan zuwa yanzu ya fahimci wace ce Hajiya. Tun daga lokacin da ya ƙi yadda a ce Jamil ya baiwa Khalil gidansa, sun zauna, tun daga nan ta fito da asalin halinta. Bare kuma yanzu da haka ta faru, ne da ta sa Minal faɗa wa Mimi mutuwar mijinta da ta surukarta. Dan bayan kwana 3 da mutuwa ya kira Minal ɗin ya ci mata mutunci sosai akan abin da ta yi. A nan mai Minal ɗin ke sanar da shi cewa Hajiya ce ta sa ta faɗa mata, amma ta yi da na sani. Haka Daɗi ya kutuntume su, tun daga nan shi ma bai amince a ɗauki marainiyar Allah a ba su ba. Shi ma dai baba mai gadi a nashi ɓangaren haka ne, don ya ji daɗi da Khalil ɗin ya faɗi gaskiya ba tare da ya ɓoye ba. Dan dama Daɗi ta bakin baba mai gadi yake so ya ji da kuma Khalil. Amma Hajiya da Minal ya kira su ne don kawai a yi abin a gaban su. Don haka ma dama daga Hajiya har Minal ɗin kansu a sunkuye yake, ba sa iya haɗa ido da mutane. Don ko Daɗi baya sakar musu. Tunda suka tafka wannan rashin hankalin. Bayan an gama yanke shawarar, Daɗi ya shiga baiwa Khalil ɗin haƙuri akan abin da Minal ta yi, don ya bar ta koma ɗakinta. Don Daɗi ya san tabbas an yi wa Khalil ɗin ba daidai ba. Nan Khalil ya ce ba komai Daɗi, ya fi ƙarfin komai a wurinsa. A nan Daɗi ya ce Minal ta shirya ta koma ɗakinta, don dama a nan take tun da aka yi mutuwar. Haka Khalil ɗin ma a ɓangaren sa na da yake yanzu.
Dadi ya ce a bashi wannan dattijuwar don take masa wankin kayan kashi. Saboda ofis da ƙyar da ya yadda, don shi bai son kowa ya raɓi Little Mimi ɗin shi. Sai ku baba mai gadi, amma tuna da kirkin matar yasa ya amince. Haka suka tafi gidan nasu, amma Khalil ko inda Minal ɗin take bai kalla ba. Dan ji yake kamar ya shaƙe ta, dan irin tsanar da ya mata baya jin akwai kwatankwacin ta. Ita Minal ɗin ma tunaninta gidan Mimi za su koma tunda babu kowa, kuma ga yarinyar da ta mallaki dukkan dukiyar Jamil ɗin da na Ammi a hannun Khalil ɗin, shi yasa take tunanin can za su zauna tunda yanzu gidan na Little Mimi ne. Tunda suka koma gidan nasu komai ya canza, dan Khalil yake kamar ma bai san akwai tsumman rayuwar Minal a gidan ba. Ko kallon inda take baya yi, dan shi yanzu gaba ɗaya tattara rayuwarsa kacokan ya maida ta gun Little Mimi. Ko wurin aiki ya fita hankalinsa yana kanta. Ya dinga kiran baba mai gadi a waya yana tambayar sa ya take. Dan ba a minti 5 bai kira ya ji ya take ba. Idan kuma tana wurin Inna Karime haka zai kira ya dinga tambayar ta tana kuka ko bacci take ko goyonta aka yi, tambayar dai kala kala. Su kuwa har sun saba da hakan kuma yana burge su sosai, dan yanzu a zamanin nan ba kowa zai iya abin da Khalil din yayi ba. Dan kayan sawa ma na Little Mimi kamar wani shago haka kayanta suke. Kullum Khalil sai ya siyo mata kayayyaki masu kyau da tsada. Da aka ce kwa weekend ne, to Khalil ba shi da lokacin kansa sai na Little Mimi. Haka zai tare nanta yana mata wasa, duk da ba sanin wasan ta yi ba. Abin da Khalil bai sani ba shine duk kulawa da yake yi wa Mimi ba ƙaramin tsana da gaba hakan ke sanyawa a ran Minal ba. Ji take duk duniya babu wanda ta tsana sama da Mimi. Ta sani yarinyar sosai, tsana wacce bata da makamanciyarta. Tana ganin kamar tunda Mimi ta mutu, ta huta, mijinta zai bata dukkanin kulawa. Ashe abin ba haka ba ne, domin gashi har kulawa da yake yi wa wannan ta fi ta marigayiyar. Da haka ta ci alwashin sai ta cutar da yarinyar ko ta halin ƙaƙa. Bayan shekara 3, Little Mimi ta yi wayo sosai, don yanzu bakinta ma ya buɗe sosai take surutu. Yarinyar ga kyau ga shiga rai. A wannan lokacin da ta kai shekara 3, hatta abinci idan tana so Khalil ke dafa mata. Dan har makarantar koyon girki ya shiga wanda ake yi a weekend duk dan saboda ya faranta wa Mimi. Tana girma kamanninta da mamanta na ƙara fitowa. Ta yi wani irin sabo da Khalil ɗin, sabo wanda sai Allah kaɗai ne ya san irinsa. Shi ma kuwa haka ne a nasa ɓangaren, don yana jin yarinya a zuciyarsa. Kullum yana jin ƙaunarta na ƙaruwa a ransa. Baba mai gadi kuwa da Inna Karime ai ta maida su kakanninta. Haka za ta tafi sashen baba mai gadi idan Khalil ɗin da take kira da Abba ya tafi wurin aiki. Haka za ta zo ta yi ta wasanta a can. Idan kuma a ɗakin Inna Karime ne ta yi ta mata tatsuniya. Amma dama yarinya ba ta son ko kaɗan ta raɓi inda Minal take. Dan daga sun keɓe wurin da ba kowa ba abin da Minal ke mata sai harara da zare mata ido ko ta kore ta tana zafi. Wani dalili ne yasa Mimi ba ta sakewa da Minal, don ko wasa take idan har Minal ɗin ta zo wurin duk sai ta sha ruwan jikinta. Duk da Mimi ba wani abu take cewa ba, amma duk mai hankali ya kalle ta zai fahimci akwai wani abu. Sai dai Khalil bai san da haka ba, dan ma dai yanzu ya saka Minal ɗin. Saboda baba mai gadi ya masa faɗa akan ya manta da duk abin da Minal ɗin ta masa. Domin dama Allah ya rubuta cewa dama faɗar mutuwar da Minal ta mata shine sanadiyar mutuwarta. Don haka ya haƙura ya ƙyale ta. Hakan ce kwa ta kasance Khalil ya haƙura yake kulawa ta, sai dai har abada ba zai taɓa mantawa da abin da ta yi masa ba. Nauyi ya yi wa Khalil ɗin yawa don har yanzu baya samun lokaci saboda kamfanin Mimi da yake zuwa. Yana dudduba abubuwa don ma ya samu mutane masu amana wanda ke yin aiki tuƙuru tsakani da Allah. Ga gidajenta da aka sanya 'yan haya a ciki, ake tara mata kuɗaɗenta a akawun. Hakan ne yasa ko weekend baya samun zama a gida. Dan dai ma an sanya Mimi a school boko da Islamiyya. Makarantu masu tsada da kyau, hakan yasa ita ma ba ta zaman gidan. Dai na aka yi ta school ƙarfe 7:30 sai 5 na yamma ake ɗauko ta. Saboda idan sun tashi daga boko Islamiyya suke wucewa. Da makaranta haɗe take da Islamiyya. Yau ya kama Sunday, don haka Khalil ya tafi kamfani. Tun ƙarfe 9 na safe ya fita, ranar ma shi ya kai Mimi school. Saboda dama duk weekend shi ke kai ta Islamiyya, ba direban da ya ɗauka mata ba. Domin ranar Asabar da Lahadi ƙarfe 9 suke zuwa su taso ƙarfe 5 na yamma. Yana ajiye ta ya wuce kamfani, tana ɗaga masa hannu shi ma yana ɗaga mata. Har sai da ta ga ta daina hango shi. Shi ma haka ya tafi yana ci gaba da kallon ta madubi har ta juya ta tafi. Tabbas sun shaƙu sosai, shi ma yana mamakin hakan. Amma hakan daga Allah ne, shi ke sanya shaƙuwa tsakanin mutane. Misalin ƙarfe 5:11, direba ya ajiye Mimi ya buɗe mata mota ta fito. Da gudunta ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɓangaren Inna Karime. Dan wuni guda da bata ganta ba ta yi kewarta. Minal ta fito daga lambu ta je shan iska tun bayan da ta idar da sallar la'asar take can. Mimi da gaba ɗaya hankalinta ke ga inda ta nufa, bata ga Minal ba, ta shawo kwana. Ako Mimi ta bugu da jikin Minal, a zuciya Minal ta kalle ta. Wani haushi da ɓacin ran ganin yarinya ya tsarga mata. Lokaci guda Aiko bata yi wata wata ba, ta ɗauka hannu ta zabga Mimi mari. Da sai ta faɗi ƙasa ta saki kuka a gigice. Khalil tun 4:30 ya dawo, ganin Inna Karime ta ce masa, Minal tana lambu sai ya ce ta ƙyale ta, bari ya shiga ya watsa ruwa. Bayan ya yi wankan ne ya shirya shi ne ya fito. Fitowarsu ta yi daidai da marin da Minal ɗin ta yi wa Mimi akan idonsa. Da wuri Khalil ya nufi wurin rai a ɓace. Yana zuwa ya ɗaga hannu ya ɗauke ta da mari ya ƙara ɗauke ta. Minal da bata san da zuwan Khalil ɗin ba kawai ganin shi ta yi a gabanta kamar an jefo shi. Kafin ta gama tantance shi ne sai ji ta yi ya ɗauke ta da azababban mari wanda ya bala'in shigarta. Dan ko marin da nas ɗin nan ta mata bai kai wannan ba. Dan dai mata ji hanyar asibitin ta tare nas ɗin ta rama kayanta. Amma yanzu kwafa Khalil ne ya mare ta. Marin da tunda uwar ta haife ta ba a taɓa yi mata irin shi ba. Bayan marin da Khalil ya mata ya ƙara da ƙafa zai kwalfe ta, amma baba mai gadi da Inna Karime suka iso gurin suka dakatar. Jijjiga kai yayi alamar Allah ya taimake ki, ya juya ya karɓi Mimi daga hannun Inna Karime. Da kukan da take yana taɓa masa zuciya. Rungume ta yana jijjiga tare da bubbuga bayanta. Yarinyar sai ajiyar zuciya take domin ta maru sosai. Dan gaba ɗaya sawun hannun Minal ne a fuskar ta yayi ja ya tashi. Ba mai gadi ya shiga bashi baki don ya ga bai huce ba. Daga nan ya shiga nuna musu illar yanke hukunci cikin fushi. Duk da shi ma baba mai gadin bai ji daɗin abin da Minal ɗin ta yi ba. Amma da a matsayinsa na babba dole ya yi abin da ya kamata domin gyara zaman nasu. Minal kuwa baba mai gadi da kuma na Karime ta doka harara tare da musu kallon up and down, ta juya fu ta nufi sashenta. Ranta na ƙuna da marin da Khalil ɗin ya mata akan wannan yarinya ƴar riƙo. Tabbas sai ta tashi tsaye domin ganin ta farka tsakanin Khalil da Mimi domin samun zaman lafiyarta da kuma san kasancewarta ita kaɗai a wurinsa. Tun da gashi dai ita kaɗai ce matarsa, ba ta da kishiya. Amma kuma gashi Mimi na neman ta zame mata kishiya. Tun da Khalil ɗin na bata dukkan kulawa. Wannan dalili ke sa take jin mugun tsana da haushin Mimi. Khalil tare da shi aka tafi sashen Inna Karime. Inna Karime ta mata wanka, yana nan zaune Inna ta shirya ta tsaf. Shi da kansa ya haɗa mata shayi mai kauri ya bata ta sha. Ya ringa mata wasa da hira tana dariya, yana kallon ta yana jin tamkar yana tare da Mimi. Dan babu abin da ta bari na mahaifiyarta. Ko dariya ta yi sai kamar Mimi ce, bare kuma idan tana magana. Abba, za ka kunna min game a wayarka? Mimi ta katse Khalil ɗin daga tunanin da ya tafi. Haba baby na, ko me kike so zan miki kin ji? Tunda dai ba za ki yi game a game ɗinki ba. A waya ta kike so sai in kunna miki, ko da wayar kika ce in baki gaba ɗaya zan bar miki ita. Ya ce yana lakace mata hanci tare da yin murmushi mai nuna tsantsar farin cikin da yake ciki. To ki ai dama yar gata ce, sai abin da kike so ake miki. Sai dai hakan bai sa an yi watsi da baki tarbiyya ba. Inna Karime da ke linke kayan makarantar Mimi ta ce ita ma tana dariya. Dan ba ƙaramin burge ta Mimin da Khalil ɗin kike yi ba. Da gudu Mimin ta tafi ta ɗare masa cinya tana sanya hannayenta duka biyu. Ta maƙalo kafaɗarsa tana ta farin ciki. Allah sarki, yaro ma ya san me kyautata masa. Pin ɗin wayar ya cire ya kamo inda game ɗin suke wanda ya tanada su sosai saboda ita. Dan shi ko videos na wayarsa duk abubuwan yara ne yake sanyawa saboda Mimi. Idan kuka shiga photos ɗin gaba ɗaya hotunan Mimi marigayiya ne, sai na Little Mimi da kuma nashi tare da Little Mami. Nan ya bata wayar ta ringa game, shi kuwa suna taɓa hira da Inna Karime. Har aka kira sallar magariba sannan ya karɓi wayar ya ce ta je ta yi alwala ta yi sallah. Shi ma masallaci zai je. Da to ta amsa masa cike da ladabi dan Mimi ba dai hankali ba. Ga ta da sanin ya kamata, wannan yana daga cikin baiwar da take da shi. Minal kwasa da Khalil ya mare ta wannan sashin ta nufa. Tana zuwa ta ɗauki waya ta kira Hajiya ta faɗa mata duk abin da ya faru. Na Hajiya ta shiga surfa mata ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sannan ta ce gobe ta shirya akwai inda za su je a yi maganin Khalil ɗin. A musu maganin matsalar su. Dan ba su sanya ido ba akan wani banza ɗan talaka yake wulaƙanta mata ya ba. Har da marinta kamar dai wani ubanta. Kalaman Hajiya su ne suka saka zuciyar Minal ta yi sanyi. Sannan kuma ta fara tunanin irin ɗimbin rashin mutuncin da za ta shuka idan dai har mafarkinsu ya zama gaskiya. Washe gari Minal ta shirya tsaf tana jiran fitar Khalil ofis domin ta fita don ba ta so ya san za ta fita. Don ita gabanta da shi tun jiya da yamma lokacin da abin ya faru. Don ta fahimci ya ji wani sosai shi ya sa ma ko sashin su bata dusa ba. Ta yi zamanta a nata amma dai ranta fari kal ba ta baƙin ciki. Tunda dai ta san komai ya zo ƙarshe. Yana fita ita ma ta sanya tata kafar ta fice. Dan dama ko yawon ta ya tashi bari take sai ya tafi ofis ta fice gidan. Idan ta daidaici dawowarsa sai ta dawo kafin ya dawo. A bayan layin su jikin wani kango ta tsaya a inda Hajiya ta ce ta jira ta. Tana nan tsaye sai ga motar ta ta tsaya, tana tsayawa ta shiga direba ya ja suka tafi. Sun yi tafiyar awa 2 kafin suka ƙaraso wani ƙauye mai suna Runduma. Daga ƙauyen ma suka ci gaba da tafiya, sun yi tafiya kamar minti 20 suka isa dajin da malamin yake. Kafin su ƙarasa inda bukar take, Hajiya ta sa direban ya faka motar suka fita. Da ƙafa suka ƙarasa bakin burkan amma sai suka tsaya a bakin ƙofar. Minal ce ta buɗe baki za ta yi sallama. Hajiya ta sa hannu ta rufe mata bakin tana zaro ido. Ɗaf Minal ɗin ta yi don ta fahimci ba wurin malamai ba ne, boka ne tunda har aka hana ta yin sallama. Ku shigo da baya-baya idanuwanku a rufe.
Wata murya daga cikin bukkar ta faɗa a kausashe. Minal ce ta kalli Hajiya da alama tsoro a tattare da ita. Ki tuna buƙatar da kika zo da ita, idan kuma kina ganin baki iya shiga ba, to ki koma ki je ki shirya, kin san baƙin ciki. Dan gaba duka zai miki ba mari ba. Hajiya ta raɗa Minal ɗin a cikin kunnenta. A'a, gwara na cire tsoron, dan idan ba za ku shigo ba ku juya, ba ma buƙatar ɓata lokaci. Wannan muryar da ta ɗazu ta katse su. Hannun Minal Hajiya ta kama suka cire takalman suka fara tafiya da baya-baya. Idanuwansu a rufe, hannuwansu riƙe da juna. Haka suka shiga cikin 'yar burkan. Ku dakata a nan. Aka ce da ƙarfi. Ciko-ciko suka yi suna jiran umarni. Ku juyo gabanku ku samu wuri ku zauna, sannan sai ku buɗe idanuwanku. Cikin bin umarni suka yi abin da ya ce. Suna buɗe idanuwan suka yi arba da mutumin. Mutum ne sarkace ce baƙi wuluk yana zaune akan wata baƙar fata. Sai yake da kayan ɗinkakku na fata, fuskar nan an mata wani zanen-zane farin abu kamar alli, sai zare idanuwansa yake yi. Ba Minal ba da wannan ne ganin sa da farko ba. Hatta Hajiya tsoro ya bata, duk da ta taɓa zuwa wurin har sau biyu, amma ƙawar ta rakota ya mata aiki akan wani ɗan siyasa da take son ta aura. Sawun su biyu kuma aikin yayi, shi yasa yanzu ta kawo Minal ɗin ma tana fatan aikin ya ci. Boka, dama ya tace wannan muna na san me ke tafi da ku, ba sai kun mun bayani ba. Bokan ya dakatar da Hajiya. Hannu ya miƙa ya janyo wani faranti mai ɗauke da ƙasa ya ajiye a gabansa. Ya ƙara ɗauko wani ƙaramin kofi mai ɗauke da wani ruwa da wasu ganyayyaki a ciki. Zane ya hau yi a kan ƙasar farantin yana yi yana wasu maganganu na siddabaru. Khalil ne ya bayyana a farantin yana ta rubutu a takarda. Nuna musu yayi ya ce, ba wannan ba ne Khalil ɗin mijin nata? Ya faɗa yana nuna musu hoton. Eh, shi ne, suka haɗa baki wurin faɗa. Hannu ya sa ya shafe ƙasar sai hoton Khalil ya ɓace. Ya ƙara wani zane yana maganganu sai ga Mimi ta bayyana. Tana kan lilo a school ɗinsu tana ta wasannin ta hankali kwance. Nuna musu ya ce, wannan ba ita ce yarinyar da ke shiga tsakaninsu ba? Ita ce malam. Milan ta faɗa cikin zumuɗi don ganin matsalar ta zo ƙarshe. Kar ki sake kiran malam a nan, boka za ki ce. Suka ji wata murya kamar daga sama tana magana. Ƙyale ta aljani don duk nunu. Ba ta taɓa kawo mana ziyara ba, shi yasa ta faɗa haka. Bokan ya ce yana kallon saman ɗakin kamar dai wani ne ya yi maganar. A mata afuwa shugaban bokaye. Hajiya ta ce tana dunƙule hannu don jinjina irin yadda ake yi wa sarakuna. Yanzu ya kuke so a yi musu? Ya ce yana wani zazzare idanuwa. Kallon kallo aka shiga yi da Hajiya da Minal, sai kuma Minal ta yi ta ce, so nake a maido da hankalinsa kaina. A saka masa suna da ƙaunata, sannan ya zama da duk abin da zan yi kar ya taɓa ganin laifina. Sai yanda na yi da shi. Ita kuma yarinyar ina so a sanya masa mantuwa da ita, ya manta matsayinta a wurinsa. Duk kula da yake mata ya daina, kuma duk abin da zan mata kar ya tanka. Ta faɗa tana wani murmushin ganin komai ya dawo gare ta. Haɗa ido suka yi da Hajiya, Hajiya ta jinjina mata. Alama ta faɗi duk abin da ya kamata ta faɗa. Hannu ya miƙa ya ɗauko wani abu a ƙulle a leda ya ce, wannan ki sa a cikin idan zai kusance ki. Wannan kuma ya tsamo ganye guda biyu a cikin kokon sannan ya ce ta daka ta zuba masa a cikin lemo ya sha. Ya bata wani kuma ya ce ta barbaɗa wa yarinya a fuska idan tana bacci. Karɓa suka yi, Hajiya ta ɗauko maƙudan kuɗi ta ajiye a gabansa. Miƙewa suka yi za su tafi. Da rarrafe za ku tafi har zuwa wurin abin hawarku. Duk wacce ta miƙe kafin zuwa wurin motarta to za ta rasa ƙafafuwanta har abada. Jin wannan batu ya sa suka zube a ƙasa suka fara rarrafe. Minar siket ɗinta ya matse ta, don haka da ƙyar take rarrafan. Hajiya kuma jikinta ya yi nauyi amma a haka suka rarrafa. Gashi sai kaya suke cin karo da ita. Sai kaya suke cin karo da ita. Direba ganin sa haka yasa ya sadda kai yake tattikar dariya. Da yake a cikin motar yake a zaune sun ƙaraso gaba ɗaya suka dafa motar suka miƙe suna karkaɗe jikinsu. Shiga mu tafi. Hajiyar ta ce lokacin da ta zauna cikin motar. Shiga ita ma Minal ɗin ta yi ta zauna, direban ya ja suka tafi. Wallahi duk gwiwoyina sun kwaile sai zafi suke mi. Minal ta ce tana yin rawar da idanuwanta. Ke lalla ni ma duk na kukkuje, ba kya ganin wurin duk kurunkusai ne? Hajiya ta ce tana kallon Mimi. Wallahi da na san da rarrafe za mu dawo da sai a dab da ɗakin nasa za mu ajiye mota. Cewar Mila tana duba setin gwiwar siket ɗinta duk ya tattile. Ga siket ɗin ya ɗame ta sai ya zama na gaba ɗaya a liƙe yake da fatar da ta kwaile ɗin. Haka yasa take jin azabar ɗin sosai. Ita ma Hajiya hakan ne don ban da zugi ba abin da kafar ta ke yi mata. Ai tunda dai mun samu abin da muke so shikenan, duk wani ciwo mai wucewa ne da warkewa. Hajiya ta ce tana murmushi tare da shafa kan Minal ɗin. Ita Minal ɗin dariya ta yi tana tuna irin azabar da yarinyar za ta karɓa a hannunta. Lokacin da suka shigo garin Dutse 12 na rana, haka suka ajiye Minal ta ƙarasa gida su kuma suka wuce. Hajiya na jaddada mata amfani da maganin don kar ta yi kuskure. Dan boka ya ce kuskure kaɗan idan ta yi komai zai lalace. Sannan duk ranar da Khalil ya haɗu da wani wanda ya sani a rayuwarsa, To fa ranar duk wani asiri zai bar jikinsa. Tana zuwa ta haɗa ruwa mai zafi ta yi wanka da shi, ta shafa magani a wurin ciwon nata. Ganyen da ta daka liƙui sai wani wari ke tashi daga cikin ganyen. Amma haka ta daure tana gama dakawa ta nufi sashen Khalil, ta je ta buɗe firij ta ɗauko lemon da yake sha, ta buɗe ta zuba maganin a ciki. Sannan ta jijjiga sosai sai da ta daina ganin alamar maganin, sannan ta mayar ta rufe. Ta sanya a firij ɗin ta rufo sashen ta koma sashen ta. Sanin Khalil ɗin yana fishi da ita, ba ta tashi zuwa sashen nasa ba sai kwanciya. Dan da batun abincinsa Inna Karima ce ke masa, dan shi dama ya fi son abincin gargajiya. Wata rana a can sashen Inna Karima yake ci tare da Mimi. Minal kwa akwai masu mata hidima a share-sharen gida da duk wani abin da take buƙata. Sanye take da wasu fitannin silifin da sai ta ɗaura a baya a kai. Dan Khalil ya hana ta tahowa da kayan bacci kaɗai a jikinta. Dan da ba ruwanta duk kayan da ke jikinta aka ta taho sashensa abinta. Sai da nuna mata rashin dacewar hakan. A hankali ta turo ƙofar falon ta shigo ta mai da ƙofar ta rufe. Ganin baya falon hakan ya bata damar cire abayar da ke saman kayan barcinta masu bayyana jikinta. A falon ta yasar da riga akan kujera tana wani fitinannen ƙamshin humura mai suna ko baka so sai kai. Amfanin humurar ta da don haka ne ma sai take shafe gabaki ɗaya jikinta da ita. Bedroom ɗin nasu ta kai wa farmaki tare da sakin sallama da muryarta da ta ƙara sirantawa don ta ji hankalinsa. Zaune yake bakin gado da robar lemu a gabansa. Abu da take da alama sha yayi ya ajiye. Hannunsa duka biyu dafe da kansa. Murmushi ne ya subuce wa Minal dan tuni ta fahimci tarwanta ne ya kama. Domin lokacin da ta zo firij ɗin dama duk lemukan kwali ne na roba saura ɗaya. Da haka ta san ya fi son na robar, shi yasa ta zuba maganin a ciki. Yanzu ta fahimci lemon nan ne mai magani ya sha shine ya fara masa aiki. Amma ta san da cikin hayyacinsa yake yadda yake fushi da ita sai ya yi wani abu da za ta gane yana fushi da ita. Duk da ta san Khalil mutum ne shi mai yafiya kuma ba shi da riƙo. Sai ma ka mu'amalance ni idan kai arba da maganin boka da na yi matsi da shi, a sanan ne zaka gane shayi ruwa ne. Ta faɗa hakan a zuciyarta tana mai ƙarasa kusa da shi ta zauna. Ta kamo hannayensa duka biyu. Yana shaƙar ƙamshin jikinta ba shiri ya ɗaga ta siɗik. Bai gushe ba har sai da ya yi tarayya da ita. Bayan komai ya lafa barci ya awon gaba da shi, ita kuma ta tafi. Ta bari sai da dare ya yi sosai sannan ta mai da abayarta ta lallaɓa ta fito ta nufi sashen Inna Karime. Maganin da za ta barbaɗa wa Mimi ne damƙe a hannunta don dama cikin aljihun kayan barcinta ta sako shi. Yanzu kuma ta ɗauko shi domin aiwatar da aikinta. Addu'a take Allah ya sa sun bar ƙofar a buɗe. A hankali ta murɗa, ai kuwa ta ji ta a buɗe. Shiga ta ta maida ta rufe, kwance suke suna ta sharar bacci kowa na kan katifarsa. Gado huta irin ƙatuwar katifar nan. Hasken farin wata da ya shigo ta window shine ya bata damar ganin su. Maganin ta buɗe ta barbaɗa shi a fuskar Mimi da ke ta baccin ta baiwar Allah. Bayan ta gama zuba mata ta juya a hankali cikin sanda za ta fita. Sai ji ta yi ta bige wani abu kamar kwano. Hakan yayi daidai da farka Inna Karime daga bacci. Ganin duhun mutum tsaye a ƙofa ya sa ta ce, "Waye wannan?" Innan ta tambaya tana tashi zaune daga kwancen da take. Jikin Minal ne ya ɗauki karkarwa don ganin asirinta ya tonu. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Dan jiya da ta kaya a cikin wannan labari mai suna 'Yar Ƙanwata. Momi Mihal ke muku sallama. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.